Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda gaba ɗaya ba ta jin daɗin zamanta da Musti sam, gashi da son girkin masifa, bai da aiki sai cin abinci. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Afra da Abdulnasir kuwa sun ci amarcinsu cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Sosai Abdulnasir ke kula da ita da duk wani abu da take so, haka ita ma tana ƙoƙari sosai. Irin soyayyar da suke zubawa a gidan nasu abin sha'awa ne da burgewa. Gashi duk ƴan uwa na son ta da ƙaunarta, shi yasa ita ma take kyautata musu sosai. Tun sanda suka yi wata ɗaya da aure suka shirya suka je Katsina don gaida mami da sauran ƴan uwa. Sosai kuwa duk suka yi murna da ganin su. Sosai Abdulnasir ya yi musu alheri daga dangin mami har na daɗi. Kwanan su biyu suka dawo tare da tsaraba iri-iri. Gida kuwa ko da ta je momi a daƙile take amsa mata gaisuwanta. Ita dai Afra mamaki kawai take yi. Ita dai ta san bata mata komai ba. Haka za ta wuce wajen Inna don har yanzu Inna bata koma Katsina ba. Sai da suka sha hirarsu da Afifa da 'yan aikin gidan, momi ko ruwa momi babu ruwanta. Haka lokaci ta tafiya abubuwa suka yi ta faruwa, ciki har da rasa Fati a waya. Ko da yaushe wayar ta kashe. Musti da kanshi ya kira wayar momi ya ce da daina kira. Ranar momi ta yi masifa da bala'i. Kiran momin Musti ta yi, amma sai momin nashi ta goyi bayan shi. Kaca-kaca suka yi da momi, shi dai daɗi ya zuba mata ido. Ikon Allah kawai yake kallo. Haka dai abubuwa suka yi ta faruwa. Momi ko da yaushe cikin zafin zuciya take. Inna ba ta shiga harkar ta, aikin gabanta kawai take yi, illa kawai in ta gaishe ta ta amsa. Duk abin da take so bata da damuwa saboda 'yan aikin gidan da kuma Anti Zaliha. Har yanzu kayan su daɗi babu wani labari tun abin baya damun shi a rai har ya fara damun shi, dan yanzu banki sun fara buƙatar kuɗaɗen su da ya ci. To kayan su ne dama hope ɗinsa, amma shiru babu wani labari. Yau ma zaune yake shi kaɗai falon shi, ya yi nisa sosai cikin tunani har dai Suleiman ya dafa shi kana ya ce, "Dadi, tunanin irin haka babu kyau." "Na sani Suleiman, amma kuma dole ne sabida bashin bankin nan kullum da su nake kwana da shi nake tashi Suleiman. Wallahi ina da na sanin cin wannan bashi." "Kar ka damu daɗi, insha Allahu kayan ku za su fito kuma yadda Allah za ka biya bashin." "Allah sa haka. Kana samun Hafiz ta waya kuwa?" "A'a, ni ma maganar da na zo mu yi kenan. Allah dai ya shirye shi ya sa kuma yana yin karatu. Amin amin." Afra tana cikin kwanciyar hankali ita da mijinta. Ga school tana juya haka, tana juya harka. Kuma har yanzu bata daina yin kek da sauran abubuwa ba. Dan Abdulnasir bai hana ta ba, yana da burin tallafa mata. Nema sosai kan sana'ar nata. ‘Yan banki sun fara sa daɗi a gaba, don haka lokacin da ya yi musu alƙawarin biya ya kusa cika. Sosai hankalin daɗi ya tashi, nan dai ya kira Suleiman ya saida mishi babu abin da daɗi ke tsoro kamar tijaran ‘yan bankin. Babu daɗewa Suleiman ya iso, don a nan Kaduna yake sabis ɗin shi. Kwantar ma daɗi hankali kana suka fara neman mafita, nan daɗi ya yanke shawarar sai da gidan shi da ke Kabala. Sai shaguna guda biyu. Sosai Suleiman ya kalle shi yana ce kana ya ce, "Dadi, ka dai san ba zai wuce su 20 miliyan ba ko?" "Na sani Suleiman." "To na san ai wannan kuɗaɗen za su isa ko?" Suleiman kenan. Ka ji na ce ina da na sanin cin bashin da na yi ba? "Na ji daɗi, to wallahi in har zan haɗa duk wani abin da na mallaka banda har da gidan nan, to ba za su biya bashin nan ba. Dan bashi ne masu yawan gaske, kuma sanin kanka ne ni ban kasance mai siyan kadara ba. Dama ba sa hannu cikin business na Ghana ba da abin da zai zo da sauƙi, don kuɗin da na zuba ya fi miliyan 70." Ido Suleiman ya zaro sannan ya ce, "Dadi, wa ya baka shawarar yin wannan business ɗin?" "Babu kowa Suleiman."
Ina ga ƙaddara ta kenan, kuma a shirye nake na amse ta kowace iri ce. Sosai Suleiman ya tausayin mahaifinsa ya kama shi, ya damu a ce yana da kuɗi ya share mai daɗin nasa hawaye. Nan Daɗi ya yi waya da wani yaron sa Hamisu, ya sanar da shi kan sai da gida da kuma shagunan. Bayan kwana 2 Hamisu ya gama komai ya kawo kuɗi. Ihsani Daɗi ya yi wa Hamisu yana ta godiya. A ranar ya tura wa banki miliyan 15 ɗin nan suka ƙara mai 2 months. Addu'a Daɗi sosai da Suleiman suka yi ta yi kan Allah ya taimake su kaya su zo kafin lokacin. Alhaji Yusuf ma hankalinsa sosai ya tashi dan nashi bashin ya fi na Daɗi yawa. Nan dai shi ya ba da miliyan 22, ya rage 2 months su ma suka ƙara mishi. Nan dai suka duƙufa da roƙon Allah babu dare babu rana. Afra sosai ta yi fice wajen yin snack, ga daɗi ga kuma kyau. Irin ficen snack ɗinta ya yi nisa ya sa Ummi da Anty Barka Mama Abdulnasir shawara kan ya buɗe mata joint na sai da snack. Ai kuwa cikin lokaci ɗan ƙanƙani aka gama komai tare da 'yan aikin wajen, kasancewar akwai kuɗi. Sosai Afra ta yi murna har da yi ma Abdulnasir kuka don ya fara cika mata burinta da take da shi a ranta. Ranar wuni sai tana kiran 'yan uwa da abokan arziki tana sanar da su, ciki har da Farce, don wani lokacin suna samun dama suna yin waya. Mami, Uncle Junaid, Daddy, Inna da sauran 'yan uwa na kusa musamman suka kira Abdulnasir suka mai godiya gami da sa mai albarka. Momi kam ji ta kamar bata ji ba. Haka aka fara gudanar da aiki na bakery na Afra cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, inda Afra ta tashi a school takan leƙa sai yamma ta dawo. Ba ta samun matsala da masu aikin sam. Duk sun iya aiki kamar ita, wani lokacin kuma takan yi da kanta. Cikin lokaci kaɗan wajen ya yi suna sosai. An sa ranar bikin Zara da Muhammad don yau ne aka kawo lefenta. Masha Allahu, kaya sun yi kyau sosai, ana ta sa albarka. Su Afra ne gaba suke komai. Ko da mutane 'yan kayan lefe suka tafi, su Husna duk sun wuce. Sai ita kasala take yi sosai, ga wani irin gajiya kamar ta kwana ta wuni tana aiki. Kwance a bedroom na Zara, Zara ce ta shigo ɗakin da kofi a hannunta. Zama ta yi bakin gado kana ta ce, "Tana wai ko dai yau nan zaki kwana ne? Ke wallahi ba zan iya driving ba. Sweetheart zan kira ya zo ya ɗauke ni. Motar ki kuma fa?" Faka min ita kawai a nan gidan. Nan dai ta kira angon nata ta faɗa mai ya zo ya ɗauke ta, ba za ta iya driving ba. A hankali tashi Abdulnasir ya zo, duk ya damu. Ko da suka koma gida, tattalanta ya tayi kamar ƙwai, amma duk da haka zazzaɓin ta kwana. Da sassafe sa ta shirya ya kai ta asibiti. Babu irin roƙon shi da bata yi ba kan ya barta ta warke, amma sam ya ce shi bai yadda ba. Ba nan taso ba haka ta shirya suka wuce asibiti. Suna isa asibitin, ofis ɗin Dr. Jamila direct suka yi. Bayan sun gaisa da daktar ne Abdulnasir da kanshi ya faɗi abin da ke damun Afran. Aune-aune da gwaje-gwaje aka yi mata, bayan ɗan wani lokaci result ya fito. Kallon shi Dr. Jamila ta yi sosai kana ta ce, "Ina taya ka murna." Kallon ta yi irin neman ƙarin bayanin nan. Kai ta ɗaga mai kana ta ce, "Matarka tana ɗauke da ciki na sati 6." Hamdala ya fara yi kana ya ba Afra kyakkyawar runguma sosai, nan ya shiga sa mata albarka gami da ƙara gode ma Allah da kyautar da ya ba su gaba ɗaya. Ya manta da Dr. Jamila a wurin. Gyaran murya ta yi ya sa ya tuna da inda yake, nan dai ya ba su shawarwari kana suka wuce. Gidansu da ya yi da ita, bai bari ko gaisuwa sun yi da Ummi bai zayyano mata komai. Na Ummi ta shiga hamdala gami da gode ma Allah, ita dai Afra kunya duk ya cika ta. Abdulnasir kan babu ruwanci, sai kira yake yi yana sanar da jama'a. Haka Ummi ita abin nasa kamar a fim. Sosai Afra ke samun kula tun daga kan ƴan uwan Abdulnasir, Ummi, Anty Barka kuwa ba a magana. Haka Inna da Mami sosai suke murna, sun kuma yi addu'ar Allah ya raba lafiya. Musamman Inna ke sawa tun daga Katsina kawo ma Afra abubuwa iri-iri na kwaɗayi. Wannan abu na baƙanta ran Momi. Addu'a ta fara yi Allah ya sa cikin ya ɓare daga ƙarshen rawar kai. Dan har Daɗi murna yake yi, dan yanzu Momi baƙin cikinta a fili yake, babu wani ɓoye-ɓoye kamar da, komai free take yi. Shi yanzu ba wani ganin Daɗin take ba saboda baya sakan mata ma kuɗi kamar da. Suleiman kuwa kullum cikin yi wa Momi addu'a Allah shirye ta yake yi babu dare babu rana. Zaune take a falo sai masifa take tana zage-zage. Suleiman ne ya shigo da sallaman shi, amma Momi ko amsawa ba ta yi ba. Kallon ta yayi sosai kafin ya ce, "Momi, lafiya? Miye wa ya ɓata miki rai haka?" Wai hanne Hajiya Zaitun za ta ma wulaƙanci kan 600,000 ta kira ni wai tana son kuɗin nan da kwana 3. Na ma Daɗi ɗinku magana amma har yanzu kuɗi sun ƙi fitowa. Abubuwa ne suka ma Daɗi yawa, amma da ya biya ke ma kin sani Momi.
Na ji masoyin uba, inda ka fi auki kenan ai wajen kare ubanka da su Afra. Allah huci zuciyarki, zan baki 40,000 ki bata sai ki rage. To wai saura wata nawa ne ka gama wannan bautar ƙasar ne? Shi daɗin ku ba kamfani ba da yana da shi duk kana can kana aikin ka. Murmushi Suleiman yayi kana ya ce nan da lokaci kaɗan zan gama aiki kuma insha Allahu ba zai mun wahala ba. To yaushe za ka kawo min kuɗin? Dan so nake na tura mata yau. Bari na yi trying number Fatima na ce ta turo min yanzu. Dadin ku ya zama abin da ya zama. An jima insha Allahu. Na ya fita ya raba Mummy na ƙoƙarin kiran Farci. Cikin sa'a kuwa ta same ta a kira na uku ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne Mummy ta ce wai ta yi mata transfer 100,000. Daga ɓangaren Fati wani ɓacin rai ta ji, tsaki ta kaɗan kana ta ce, wai Mummy, sau nawa zan ce miki bana fita? Ko ta wayan nan zan miki transfer ɗin ne? Dan ubanki ni kike faɗa wa magana? To me kike so na ce miki? Ba ga Afra ba, ki kira ta ce ta miki transfer mana. Ni ki bani na ji da abin da ke damuna dan Allah. Lalle ma baki da hankali. Ni ki zan kira Afra ce ta turo min kuɗi? Allah ya kiyaye wallahi. Gara na mutu babu, har yanzu bata da abin da za ta bani. Ai dan bata kai ba kuma bata isa ta kai ba. To na ji Mummy, dan Allah ki bar ni to, dan ni ban da abin da zan yi miki. Tana gama faɗin haka ta kashe wayanta, tana kuka sosai. Sai yanzu da ta auri Musti ne ya koya mata hankali ta fara nadamar abin da ta yi da. Kallon bedroom ɗin ta yi sosai, komai na jin daɗi da more rayuwa akwai shi a cikin ɗakin, ga kuɗi ga komai amma babu kwanciyar hankali. Ko kaɗan, ko da yaushe cikin tashin hankali take, ga zaman kaɗaici. Sau biyu Musti na zubar mata da ciki, wai shi bai shirya haihuwa ba. Kuka sosai Fati ta sha, duk wannan masifar da take ciki Afra ta yi mata fatan shiga irin wannan hali. Duk wannan hali da take ciki Afra ta yi ma fatan shiga irin wannan hali, sai gashi ita ga dai kuɗin amma babu sukul, babu farin ciki, babu kwanciyar hankali. Wanda ta raina tana ganin ita ba komai bace kuma ita ba kowa bace, duk ta samu ci gaba da kuma farin cikin rayuwa. Fuskar ta goge kana ta jawo wayar ta ɗin ta shiga dialing number Afra. Har ya gama ringing bata ɗauka ba, can sai ga call ɗin Afran ya shigo. Cikin farin ciki Fati ta yi picking gami da cewa, "Sis, ya ƙarfin jiki?" Dariya Afra ta yi daga can ɓangaren sannan ta ce, "Lafiya lau alhamdulillahi. Masha Allah, haka muke so. Ya baban baby?" Fati ta ce tana dariya. "Lafiyan su lau. Mun shigo Abuja next week insha Allahu." "Allah kawo ku lafiya, gaskiya na murna sosai." "Amin sis, ina yayana yake ne?" Sai da Fati ta kalli side ɗin bedroom ɗin Musti da yake kana ta ce, "Lafiyan sa lau. A gaida min da shi, a ce min ga mu nan zuwa." To zai je. Hira suka ɗan yi sannan suka yi sallama. Kallon faɗiya Fati ta yi sai kawai ta ji hawaye yana zuwa mata, amma kuma ta ji daɗin wayar da suka yi da Afra. Nan ne ta kira ya Suleiman, ya Abdul, Daddy, Inna, albarka da Daddy da Inna ke ta sa mata, nan ya sa ta farin ciki sai murmushi take yi. Musti ne ya fito daga ɗakinsa sanye yake da tirikwata da t-shirt, zama yayi a one seater kana ya ce, "Baby, kin gama abinci kuwa?" "Eh, na gama," Fati ta ce a natse. "Good, ke da wa kike ta waya?" "Su Daddy ne da ya Suleiman na kira." "Oh, suna lafiya ko?" "Eh, lafiya ƙalau, Afra ta ce za su zo next week." Shiru Musti na minti 3 cikin ya ce, "Oh, wannan cousin naki mai kirki da aka yi bikinta bayan namu ko?" Baki Fati ta washe game da cewa, "Yes, ita." "That nice, Allah ya kawo ta lafiya." Mamaki Fati ta yi ganin Musti ya yi saurin yaya da zuwan Afra. Wannan ranar dai Musti da sauƙi, bai birkice mata ba kuma bai fita ko ina ba. Mummy yanzu babu wahala an yi faɗa da ita, duk friend ɗinta ba sa yi da ita yanzu saboda rashin son gaskiyarta. ‘Yan uwanta ma duk sun fita harkarta saboda kawai sun faɗa mata gaskiya. Suleiman da ke ƙoƙari sosai a kanta amma Mummy ba ta gani sai rainuwa, abu kaɗan ta ce ta ƙosa Hafiz ya dawo. Hafiz ɗin da ko a waya ba ta samun sa. Kula sosai Afra ke samu ta wurare da dama, kowa santa da tattalinta yake, abin gwanin ban sha'awa. Gidan da ta buɗe kuwa Allah ya sa mai albarka sosai, take samun alkhairi, gashi yayi fice sosai, ita har mamaki take yi. Kuɗaɗen da take samu kuwa sai dai ta taimaki wanda bayi da shi ko da bata san shi ba, ita dai bata komai, shi Abdulnasir ya tsare mata komai. In ta je Katsina gaida su mami haka take yi ma mami da ƴan uwanta alkhairi. Abdulnasir ma ya yi musu, duk da ba su nemi komai sun rasa ba, haka dai side ɗin babanta. Sai dai in bata ji abu ba, in ko ta ji ko ta banki ne sai ta tura kuɗi. Ba ta da rowa sam Afra, abinta bai rufe mata ido ba ko kaɗan. Abinta na jama'a ne, ko da ba ta san ka ba kuma ba ta san abin da bata san inda ka fito ba, shi yasa kowa ke sa mata albarka. Sun je Abuja, tarba mai kyau suka samu daga wajen Fati da Musti. Sosai Afra ta ga canji wajen Fati don hira suka sha sosai daga Abdulnasir, Musti, Afra da kuma Fati. Sai dare suka tafi side ɗin baƙi da ya sha gyara. Kwanan su biyu suka bar Abuja suka dawo Kaduna.
Wani ikon Allah, tun da su Afra suka zo Musti bai yi wani halin banzan shi ba. Fati ta ji daɗin zuwan su Afra sosai, dai sosai ta rage ma damuwa da take ciki. Musti kamar yana jira suna wucewa ta koma gidan jiya. Suna dawowa aka fara gudanar da sha'anin bikin Zara da Muhammad. Biki ya yi kyau sosai, amarya da angon da sun sha kyau har sun gaji, haka su Afra da su Husna da sauran ƙawaye duk an sha shagali. Inna, Anti Zulaiha sun je, Dadi da Siya Suleiman duk sun je ɗaurin aure. Haka aka gama shagalin biki, kowa na son barka. An kai Zara gidanta da ke kwatas, gidan ya yi kyau sosai masha Allahu. Afra ta sha zirga-zirga har da Abdulnasir ɗin kansa. Yanzu bikin kusa ne a gaba kafin su fara exam ne. Yau Sunday ranar Afra a gidansu ta yake yini, zaune take a ɗakin Inna tana cin ɗan wake wanda Afifa ta yi mata. Dadi da Yaya Suleiman da Yaya Abdul ne suka shigo ɗakin. Ƙara gaisawa su Afra ta sannan ta ci gaba da cin ɗan wakenta. Afifa na mata zance. Hira suke yi cikin farin ciki, phone ɗin Suleiman ne da ke hannun Afifa ya shiga ringing. La wallahi Anti Basma ce, cewar Afifa tana dariya. Ki bani waya na, ya Suleiman ya ce. Wace ce kuma Basma, Inna ta tambaya. Wallahi budurwar ɗin yaye ce. Ai muna waya da ita. Ba ni wayan nan ni zan ɗauka, Inna ta ce. Suleiman da ke tsaye duk Afifa ta bashi kunya saboda Dadi shi bai ɗauka ba ɗin. Bai kuma ba Inna ta ɗauka ba. Allah sanya da alkhairi, je ka yi wayan ga, Dadi ya ce. Sassaƙe ya Suleiman ya kana ya fice daga ɗakin. Kai kuma dungum yaushe za ka kawo matar taka, Inna ce tana kallon Abdul. Kai Inna, dan Allah ki bar ni. Au, babu farin jini kenan. Dariya sosai Afifa ta bushe da shi har da riƙe ciki. Abdul na ƙoƙarin yin magana phone ɗin Dadi ya hau ringing, shiru suka ɗanyi kana Dadi ya ɗauki wayar. Ban san me ake ce mai Dadi ba, na ji dai yana cewa alhamdulillahi. Allah ya iso da su lafiya. Bayan ya gama wayan, kallon dukansu yayi cikin farin ciki da kuma kana ta ci kana ya ce, kayan mu dai za su zo ta jirgin ruwa ne suke hanya insha Allahu. Dan suka ɗauka bara game da yi ma Allah godiya. Haka Suleiman ya shigo ya same su, ko da aka faɗa mai alhamdulillah ya game da yi ma Allah godiya. Duk wannan abu da ake yi Momi bata sani ba dan bata shiga cikin su inna ko maƙiyanta ne. Haka suka wuni cikin farin ciki. Bayan sallar magariba Abdul Nasir ya zo ɗaukan ta, amma ba su bar gidan ba sai da suka yi dinner bayan sati ɗaya. Zaune suke dukansu a babban falon, Dadi, Momi, Inna, Anti Zulaiha, Yaya Suleiman, sai Afifa da wani series film na Philippines suke kallo. Inna duk ta ishi Afifa da wai ta fassara mata. Phone ɗin Dadi ne ya shiga ringing, ganin mai kiran nashi ya sa shi washe baki, sallama yayi daga can ɓangaren. Aka amsa a walace, lafiya Dadi ya ambata. Daga can ɓangaren aka ce, Alhaji, jirgin kayan ku ne ke ta nutsewa, sun yi duk iya ƙoƙarin mu amma abin ya ci tura.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.